'Yan Zamfara na kokawa da ƙona musu amfanin gona da 'yan bindiga ke yi. Amurka na son kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba tare da ɓata lokaci ba. Kotun Ƙoli za ta yanke hukunci kan shari'ar neman sakin Nnamdi Kanu. Bankin Duniya ya ce yawan matalauta ya ƙaru zuwa miliyan 104 a Najeriya. An kori dukkanin daraktocin hukumomin kula da sufurin jiragen saman Najeriya. ECOWAS ta tabbatar da dakatar da Nijar daga ƙungiyar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Nura Muhammad ne ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Juma'atu babbar rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Al'ummar ƙauyen Gwaram da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara sun koka kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da addabar su da hare-hare ba dare ba rana, inda har ta kai suna ƙonawa mutane amfanin gonar da suke nomawa. Mazauna garin sun ce 'yan bindigar kan tattara abincin da suka noma ne su cinna masa wuta. Wannan lamari dai na barazanar haifar da yunwa a wasu sassan Najeriya sakamakon ƙalubalen tsaro da manoma ke fuskanta. Kakakin fadar gwamnatin Amurka ya ce gwamnatin ƙasar na buƙatar kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a birnin Washington DC, John Kirby ya yi ƙarin haske kan ziyarar mai baiwa fadar shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro da ya kai a birnin Tel Aviv. Ya ƙara da cewa Mr. Sullivan ya tattauna da Isra'ila kan yadda za a rage hare-hare a Gaza ba da jimawa ba. Sai dai Mr. Kirby ya ce ba ya son bayyana ainihin lokacin da hakan zai faru. Jagoran ƙungiyar IPOB mai rajin ɓallewa don kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, zai san matsayinsa a yau Juma'a, ranar da Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci a kan ƙarar da ya ɗaukaka don tursasawa gwamnati ta sake shi. Gidan talabijin na Chelsea ya ruwaito cewa ayarin alƙalan kotun biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kudirat Kekere Ekun ne ya tsaida ranar yanke hukuncin bayan ya saurari bayanan ƙarshe daga lauyan gwamnati da kuma na jagoran 'yan awaren. Lauyan Nnamdi Kanu ya roƙi kotun da ta bayar da umarnin gaggauta sakin shugaban na IPOB ɗin, ta kuma ladabtar tare da cin tarar gwamnati wasu maƙudan kuɗaɗe saboda tsarewar da suke ci gaba da yi masa. Sai dai ɓangaren gwamnati na neman kotun ƙolin ta jingine wani hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya ba da umarnin a saki Nnamdi Kanu, kuma ta ba da damar ci gaba da yi masa shari'a a gaban babbar kotun tarayya kan tuhume-tuhume masu alaƙa da ta'addanci. Rahotanni na cewa a ranar 13 ga watan Oktoban shekara ta 2022 ne kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta ba da umarnin a saki Nnamdi Kanu daga inda ake tsare da shi bisa hujjar cewa an sato shi kuma an ci mutuncinsa, sannan an ɗauko shi ta haramtacciyar hanya daga Kenya zuwa Najeriya don fuskantar tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa da ta'addanci. Wani rahoto na Bankin Duniya ya bayyana cewa yawan mutanen da ke cikin ƙangin talauci a Najeriya ya ƙaru daga kaso 40 a shekara ta 2018 zuwa kaso 46 a shekara ta 2023. Wannan na cikin abubuwan da ke ƙunshe a sabon rahoton, wanda babban jami'in bankin mai kula da tattalin arzikin Najeriya, Alex Nenes, Ya gabatar a lokacin fitar da rahoton a kan cigaban Najeriya cikin shekara ta 2023 a Abuja. Sai dai rahoton ya ce sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ta kawo za su iya rage yawan mutanen da ke faɗawa cikin talauci a shekaru masu zuwa, ko da yake abin zai ɗauki lokaci. Amma a yanzu rahoton ya ce hauhawar farashi da kayan masarufi da tafiyar hawainiya a lamarin cigaban ƙasar na ci gaba da ingiza mutane cikin talauci. Lamarin da ya sanya aka samu ƙarin mutum miliyan 24 da suka ƙara faɗawa ƙangin talauci tsakanin shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2023. Rahoton ya ce a shekara ta 2018 yawan mutanen da ke fama da talauci ya tsaya ne a miliyan 79, amma a shekara ta 2023 yawan ya kai miliyan 104. A cikin biranen Najeriya, yawan talakawa ya ƙaru daga miliyan 13 zuwa miliyan 20, yayin da matalauta a yankunan karkara ya ƙaru daga miliyan 67 zuwa miliyan 84. To a ɓangare guda kuwa, gwamnatin Najeriya ta kori dukkanin daraktocin hukumomin kula da sufurin jiragen sama a ƙasar, sa'o'i bayan korar shugabannin hukumomin sashen. Cikin wata sanarwar da ministan sufuri Festus Keyamo ya fitar a ranar Alhamis, gwamnatin Najeriya ta ce ya kamata daraktocin da abin ya shafa su miƙa ragamar aiki ga manyan jami'ai da ke hukumominsu nan take. Sanarwar ta samu sa hannun mai magana da yawun ministan sufurin jiragen sama Odutayo Oluseyi. Hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Hukumar Kula da Filayen Jiragen Sama ta Najeriya, da Hukumar Kula da Yanayin Sararin Samaniya ta NIMET, da Hukumar Kula da Sararin Samaniya ta Najeriya, da Hukumar Kula da Sufurin Jiragen Sama ta Najeriya, da kuma Hukumar Bincike da Tabbatar da Tsaron Lafiya ta Ƙasa. Gwamnati ta ce matakin na nufin sake fasalin harkar kula da sufurin jiragen sama da tabbatar da tsaron rayuka da inganci a fannin sufurin sama ga al'ummar Najeriya. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta ECOWAS ta ce ta dakatar da Jamhuriyar Nijar daga dukkanin harkokin ƙungiyar ƙasashen har sai ta mayar da mulkin dimokuraɗiyya. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ECOWAS ɗin ta fitar a yammacin jiya Alhamis, inda ta ce daga 10 ga watan Satumba, ƙungiyar ƙasashen ta yarda cewa ba shakka sojoji sun yi wa Shugaba Bazoum juyin mulki. Ta ce kafin wannan lokaci, ƙungiyar na ɗaukar abin da ya faru a Nijar daga watan Yuni a matsayin yunƙurin juyin mulki, don haka ba ta dakatar da Nijar daga shiga harkokin mulki na ECOWAS ba, abin da ke nufin jami'an gwamnatin Bazoum za su iya wakiltar Nijar a tarukan ECOWAS. ECOWAS ta ƙara da cewa har zuwa ranar da ta yi taronta na Abuja tsakanin shugabannin ƙungiyar ƙasashen, wanda shi ne karo na 64, ECOWAS na ɗaukar Mohamed Bazoum a matsayin shugaban Jamhuriyar Nijar. Sanarwar mai yiwuwa na martani ne ga wasu kalamai da jami'an gwamnatin mulkin sojin Nijar da suka hamɓarar da Bazoum Mohamed suka yi a ranar Laraba, suna zargin ECOWAS da barin jami'an gwamnatin Bazoum na halartar tarukan ƙungiyar da sunan Nijar, abin da suka ce ya ci karo da doka. Allah shi kyauta. Labarun kenan a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV da Nura Muhammad ke cewa a yi Juma'a lafiya.